A kan wannan tasha mai albarka a birnin Kumashi. In ka duba lokacin ka ƙarfe 9:08, muna tare da babban malaminmu a Sheikh Barista Idris Bello cikin wannan gidan rediyo mai albarka, shi ne wanda zai amfanar da mu daga yanzu zuwa ƙarfe 10. Za mu so mu ji yau kuma mi Sheikh zai zo mana da shi wannan yammaci. Domin yau mun saurari Sheikh tun da rana har zuwa wurin ƙarfe 3:30. An yi ma Sheikh wasu tambayoyi da rana, muna so Sheikh ya ba mu jawabai kan wannan tambayoyi. Kashi ba da bacin lokaci ba, Sheikh ya zauna ya shirya, za mu saurare shi. Salamu alaikum.
Salamun alaikum, Malam Audu Zahidi, ina gajiya?
Wa alaikum salam a Sheikh Barista Idris Bello, ba gajiya.
To, alhamdulillah, yau gashi Allah ya kaddara ga mu a ɗakin yaɗa labarai na wannan gidan rediyo mai albarka Alpha Radio. Masu yaɗa shirye-shiryen su a kan mita 104.9 a birnin Kumashi na ƙasar Ghana. Muna fatan alkhairi tare da addu'a wato ga jami'an gudanarwa na wannan gidan rediyo tare da kuma dukkan waɗanda wato suke sa hannu gurin taimakawa wannan shiri ya zo wa masu sauraro. Can daga ƙasarmu Najeriya muna yin shirye-shiryen nan kusan duk ranakun Asabar ƙarfe 8 zuwa 9 agogon Najeriya, Nijar, agogon Ghana da GMT. Kenan 9 zuwa 10 kenan agogon London, Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Ranar Lahadi irin wannan rana masu sauraron mu a ko'ina suke faɗin duniya suna sauraron wannan shiri wato da ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Ghana da GMT, ƙarfe 10 kenan zuwa 11 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da kuma Chadi. Muna godiya gare shi subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wannan shiri na Tafarkin Tsira, shiri da muke yin tsokaci, muke kuma yin tunatarwa tare da wa'azi ga 'yan uwanmu musulmi har ma waɗanda ba musulmin ba akan abin da ya shafi addinin nan namu, wato addinin musulunci. Allah nake roƙo ya ƙara albarka ya kuma taimaki dukkan waɗanda suke taimakawa gurin wannan shiri ya zo ga kunnen masu sauraro. Godiya ta musamman ga Muhammad Awal Abdallah da kuma shi mamallakin wannan tasha Sheikh Ridwanullah da babban mai masauki na Malam Abdul Zahidi. To, kamar yadda Malam Abdul Zahidi, wa in na tuna sunan ina tuna wa kanu fihi min zahidi. Wato, ɗazu Sheikh Ridwanullah mamallakin wannan tasha mai albarka ya jagoranci shirin da muka yi da rana, kuma a wannan lokaci an ba masu sauraro dama, an bugo waya, an yi tambayoyi da dama, wanda a ciki mafi yawan tambayoyin da ba mu samu mun amsa ba muna iya riƙe guda biyu masu zo, kowanne na da muhimmanci, amma waɗanda suka fi ɗaukan kai, suka fi ɗaukan hankali. Wato shi da kanshi Sheikh Ridwanullah, Allah ya taimake shi ya karfafe shi, ya yi tambaya akan menene ya jawo rarrabuwan kan musulmai, aka samu firak bangarori daban-daban, musulmi ne wannan ɗan kaza, wancan musulmi ne ɗan kaza, musulmi ɗan kaza, musulmi ɗan kaza. To ina ganin a ƙoƙarin bayyana wannan dalili za mu iya kawo aya ɗaya, biyu ko uku haka, sai kuma mu tsunduma cikin shirin wanda kacokan za mu shirin ne akan abin da ya shafi sallah, kamar yadda mafiya yawan mutane suke ta tambaya a ɗazu. Abin da ya jawo rarrabuwar kan musulmai, wato kasa gane bambancin da ke akwai tsakanin Allah da bayi. Shi ne ya sa sai wasu daga cikin bayi suka ɗauki wasu bayi ‘yan uwansu suka fifita su a cikinsu, suka ɗauke su a matsayin alloli, har suka ba su iko da dama na za su iya ba da umarni ko su ba da hali. To hakan ta sa wancan ya yi karatu ya tara mutane a gefe guda ya koya musu wani abu, wancan ma ya ja nasu ya koya musu, wancan ma haka, wannan ya rubuta littafi, wancan ya rubuta shi. Littattafan nan su suka rarraba kan musulmi. Inda musulmai sun tattaru sun tsaya akan wannan alkur'ani, Littafi guda ɗaya, ma'aikin guda ɗaya shine Annabi Muhammad, sa'an nan abin bautan guda ɗaya shine Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. To me zai kawo rarrabuwa? Kana bautawa Allah, kana biyayya ga Annabi Muhammadu, ka karanta littafin Annabi Muhammadu, babu wani abu da zai bambanta. To a cikin suratul Rum, sura ta 30, Allah ya wata magana da ya ce munibina ilaihi.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين.
Allah ka gaba.
من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Wato a cikin suratul Rum ne, sura ta 30, aya ta 31, munibina ilaihi. Kafin ma aya kuma ka koma aya ta samanta, aya ta 30 kenan, sura 30 verse 30, ta yi fa'aqim wajhaka.
فأقم وجهك للدين حنيفا.
Yawa.
فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Haka. Allah ta'ala ya ce fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa. Saboda haka ka tsayar da fuskarka zuwa ga addini wanda ya miƙe zuwa ga gaskiya. To tsayawa kan addinin gaskiya nan Allah ya ce fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Wannan shine kagiya ta Allah wadda Allah ya kagi mutane a kanta. Me a tsayi da fuska akan addini, ka tsaya kai addini yadda Allah ya shimfiɗa. Yin haka din Allah ya ce la tabdila li khalqillah, babu musanyawa ko sauyi ga halittar Allah. Zalika dinul Qayyim, wannan shine addini mai kakke tsayayye. Amma abin da kai ci, walakin aktharan nasi la ya'lamun, mafiya yawan mutane ba su san haka ba. To sai ce munibi na ilimi, ku zama to masu mayar da al'amuran ku zuwa ga Allah. Sannan kuma wattaquhu, ku ji tsoron sa shi Allah. Wa aqimus salata, kuma ku tsayar da sallah. Sai Allah ya ce wala takunu minal mushrikin, kada ku kasance, kar ku zama to minal mushrikin, daga cikin mushrikai. To su waye mushrikai din? Shine aya ta gaba Allah ya ce minal ladina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su. Minal ladina farraqu dinahum, daga cikin waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zama groups groups, ƙungiya ƙungiya. Wannan musulmi ne dan kaza, an raba addini ya koma ƙungiya ƙungiya. To wannan shine asalin abin da ya kawo mutane suka rarrabu. Sun saki Allah sai suka rarraba kansu. Kaji wannan ce musulmi ne amma dan ɓangaren kaza, wancan musulmi ne dan ɓangaren kaza, wannan ma musulmi ne dan ɓangaren kaza. Wanda suratu Ali Imran Allah ya ja kunne akan aya ta 103, sura 3, ya ce wa atasimu.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Saka.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala ya ce wa atasimu, ku yi riko bi hablillahi, da igiyar Allah. Bai ce igiyoyi ba, a igiyar Allah ku riko da ita. Jami'an, kaf ga baki ɗayan ku. Sai ce wala tafarraqu, kada ku rarraba. Allah bai son mu rarrabu. Ya hana, yake wala tafarraqu, kada ku rarraba. In kun yi hakan, yake wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna da ni'imar da Allah ya yi muku. Iz kuntum a'ada, yayin da da can kuka kasance abokan gaban juna. Fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya tattara tsakanin zukatanku. Fa asbahatum, kuka waye gari bi ni'matihi, da ni'imar Allah, ikwanan, yanzu kuka zama to ƴan uwan juna. Ashe mun haɗe kanmu ba mu rarrabu ba, ba zan ƴan uwan juna.
Wa kuntum, da kun kasance, ala shafa hufratin minan nar, kuna kan gefen rami mai ruftawa na wuta, fa an qazakum minha, sai Allah ya tsamo ya cece ku, ya kwato ku daga ramin nan da za ku fada na wuta. Sai ce kazalika, yadda ka ji hakan nan, hakan nan ne yubayyinu Allah, Allah yake bayani lakum a gare ku ayati, ayoyinsa. Don me Allah yake la'allakum tahtadun, ko la'allakum tashkurun. Aya ta gaba kuma ba. Wal takun
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Wal takum minkum umma, ya ce kuma a samu wata al'umma daga cikin ku waɗanda yad'una ila alkhair, za su riƙa yin kira zuwa ga alkhair, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, su riƙa umarni ga abu mai kyau suna hani ga mummuna. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, waɗannan su ne za su ci nasara, su ne masu cin nasara. Gaba kuma ba.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Wala takunu, kar ku kasance kallazina, kamar mutanen da tafarraqu, suka rarraba. Gashi yanzu mu kuma addinin musulunci tafarraqna, mun rarrabu. Mace musulmi ɗan kaza, abin takaici kaga wai wannan musulmi ne amma bai cin yankan wancan musulmi. Kai, wancan musulmi ne amma bai ba da yashi ga wancan ya aura. Eh, wannan musulmi ne bai bin wancan musulmin sallah, bai ma zuwa masallaci. Wannan musulmi ne bai yarda da wancan musulmin ba. Yau ga musulmi ya zo gidan rediyo yana wa'azi, wani musulmin yana cewa me yasa aka ba shi dama? Ka san sharri, saboda an rarrabu, yana ganin wai ana cin su da yaki, wai ana rage musu mabiya. Abin ya zama kamar siyasa. No, Allah ce wala takunu kalladina tafarraqu, kar ku zama to kamar wanda suka rarrabu, waqtalafu, suka sassaɓa ma junansu. To ina amfanin wannan ƙungiyoyin addini? Duk musulmi mai hankali ya dawo da hankalin cikin jikinsa. Menene riba da aka rarraba addinin nan? Ga ɗariƙar Tijjaniya, ga ɗariƙar Ƙadiriya, ga Shazaliya, ga Naqshbandiyya, ga Ahmadiyya, ga Izala, Ahlus Sunna wal Jama'a, ga Shi'a Ja'fariyya, ga kuma mu musulmi. Eh, to ya kiran duk an rarrabu, an rarrabu, an yi ƙungiya daban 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 daban. Me riba? Menene hada? Shin wannan rarrabuwar zai haifar wa musulunci da ɗa mai ido? Ba zai haifar ba. Don gashi ya haifar da musulmi ya ɗau makami ya kashe musulmi dan uwan shi, ba dan kuma saboda bambancin aƙida da bambancin ra'ayi, wanda wannan sharri ne na malaman addini da suka rubuta littattafai, wannan ya ja nasa, wancan ya ja nasa, wancan ya ja nasa. Da a ce sun bar addini yadda shugaban mu Annabi Muhammadu ya bar shi, littafi ɗaya Alƙur'ani, abin bauta ɗaya Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, manzon wannan al'umma ɗaya shugaban mu Annabi Muhammadu, ya za mu rabu? Ba za mu rarraba kanmu ba. Yace waqta da suka sassaɓa wa junansu, shi ma min ba'di, daga bayan ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujja bayananna ta zo musu. Yace wa ulaika
أولئك لهم عذاب عظيم.
Wa ulaika, Allah ya ce waɗannan lahum, suna da azabun, wace irin azaba azim, wace take mai girma babba. Kumsa ko. To bayan wannan bari mu ƙara da aya guda mu ji waɗanda suka rarraba addinin su, suka sa musu sunayen ƙungiyoyin nan, ko suna tare da annabi. A Suratul An'am, sura ta 6, daidai aya 159, sai Allah ya ce
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يعملون.
Yawwa. Allah ya ce innal ladina, lalle waɗanda farraku, suka rarraba dinahum, addinin su, wa kanu shi'an, suka zama ƙungiya ƙungiya, in ji Allah ya ce da shugaban mu annabi Muhammadu, lasta minhum fi shay'in, kai dangane da su baka cikin komai. Kenan in dai ka raba addinin musulunci kai ƙungiya, to annabi bai tare da kai, kai a cikin su baka cikin komai. Inna ma amruhum ila Allah, abin sani kawai al'amarin su ila Allah, yana nan zuwa ga Allah. Sun masanan yunabbi'uhum, Allah zai ba su labari bima kanu yaf'alun, dangane da abin da suka kasance suna aikata. Yana da kyau fahimci wannan. Ashe rarraba addini ba daidai ba ne, yana da haɗari.
Yana kuma cutar da al'umman musulmi gaba. Bayan mun fahimci wannan, yana da kyau mu duba cewar wato a cikin suratu Ashura, wato sura ta 42 cikin Alƙur'ani, daidai kan aya ta 13, Allah ta'ala kai ke cewa a nan gurin:
شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه.
Kabura.
كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Allah ta'ala yake sura 42 verse number 13. Shara'a lakum, Allah ya shari'anta muku, min addini, daga addini. Ashe ba wani mutum Allah ya bari ya shari'anta muku addini ba. Allah da kanshi ya yi muku shari'a, ya shara'a lakum min addini. Allah ya shari'anta muku daga addini. In ka tafi neman wani abu a gurin wani, to ka tafi neman shari'a a gurin wani wanda ba Allah ba. Amma in dai addinin Allah za ka yi, shara'a lakum min ad-din, Allah ya shari'anta muku daga addini ma wasa bihi Nuhan, abin da shine Allah ya wasiya da shi ga annabi ne. Wallazi auhayna ilayk, wannan shine abin da muka yi maka wahayi kai annabi Muhammad. Wa ma wasaina bihi Ibrahim, shine abin da muka yi wasiya da shi ga Annabi Ibrahim. Wa Musa da Annabi Musa, wa Isa da annabi Isa. Cewa ne an aqimu dina, Allah yake cewa ku tsayar da addini, wala tatafarraqu fihi, kada ku rarrabu a cikin sa. Yanzu kai har kana da bakin magana, kai ƙungiya ka sa mata suna, kun koma gefe kuna kallon waɗancan ba daidai suke ba, wai ku ne kuke yin daidai. Ta ina za ku yi daidai? Ba ka da bakin magana. Allah yake wala tatafarraqu fihi, kar ku rarrabu a ciki. Kuma kai ka san ka taimaka gurin rarraba kan addinin musulunci. Kana gaya mutane wancan ba daidai yake ba, ka ce kar a ciyar kan wancan, ka ce kar a je masallacin wancan, sai dai a zo naka. Kuma kai din kana yi ba yadda Allah yake ba. Sai Allah ya ce to kabura, yayi girma, alal mushrikin, ga mushrikai masu hada Allah da wani. Abin ya musu girma. Me ya musu girma? Ma tad'uhum ilai, abin da kuke kiransu a kansa din ya musu girma. Kuna ta ce musu su ajiye malamansu, su ajiye littattafansu, su ajiye komi, su ajiye kowa, su kama Allah sarki makaɗaici mai rinjaye. Allah ya ce ya musu girma, ba su iyawa. Allah sai Allah ce to shi Allah ya ji tabi ilai ya hadi Allah ya ji tabi ilaihi man yasha. Allah yana zaɓa zuwa gare shi wanda ya so, wa ya hadi ilaihi man yunib, kuma yana shiryarwa zuwa gare shi ga wanda yake juyo da al'amarinsa zuwa ga Allah. Kenan babban haɗari da ya sa musulmai aka rarraba mana addininmu shine haɗarin kasa gane bambancin da ke akwai tsakanin Allah mahalicci da ragowar bayi ababen halitta. Inda an gane haka, to wani mutumin da mutum ne fa irinka, an haife shi kamar da aka haife ka, yana fitsari ya kashi ya ci abinci, yanzu ma ya mutu, kuma ya rubuta littafi, wai wannan shi ne kasa a matsayin Allah. Shi zai faɗi yadda za ka rayu, shi zai faɗi yadda za ka ci, shi zai faɗi yadda za ka sha, shi zai faɗi yadda za ka yi wanka, shi zai faɗi yadda za ka yi komi, kuma ka ajiye Allah mahalicci. Rashin fahimtar haka shi ya jawo rarrabuwar kan musulmi. Kuma ina kiran gaba ɗaya musulmi mu haɗe kanmu. Idan muka tafi a wannan ƙungiyoyin ba za ta yi mana kyau. Haɗe kan nan abu ɗaya ne. Mai izala ya ajiye izalan shi, mai shi'a ya ajiye, mai Ƙadiriya ya ajiye, mai Tijjaniya ya ajiye. Ya fara tambayar kansa, shin a ƙungiyoyin nan wacce ce annabi Muhammadu ya yi? Wacce annabi ya mutu ya bar al'ummarsa a kanta? A zamanin annabi akwai wannan sunan Ahlus sunna wal jama'a? Babu wannan sunan kwata-kwata a zamanin annabi Muhammad. Ko a littattafan hadisi babu, ba taɓa jin wannan sunan Ahlus sunna wal jama'a, babu shi. To ya kai kake kanka mu ne ɗan Ahlus sunna wal jama'a? Ina ka samu sunan? Shi kansa sa sunan ma bid'a ne, a hadisancen ma bid'a ne, because babu shi zamanin annabi. Izala wa yake ayi? Ni ina bin mazhabin ɗariƙar Tijjaniya.
Sheikh Ahmad Tijjani? Me zai hana ka bi mazhaban Annabi Muhammadu? Me zai hana ka bi ɗariƙan Annabi Muhammadu? Ya ka ake Annabi Muhammadu ka kama Sheikh Tijjani? Ba daidai ba. Ya kai bashi ka kama malam wani, ya kai bashi ka kama ayatul lahi wani, ya kai bashi ka kama Imamu wani. No, abin da muke cewa mu musulmai mu so junanmu, da ɗan ɗariƙar Tijjaniya, da ɗan ɗariƙar Kadiriya, da ɗan Shi'a, da ɗan Ahmadiyya, da Izala, da Ahlus Sunna, da kowa, mu haɗu mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu riƙa ba wa juna daman sauraro. Na saurare ka, ka saurare ni, inda ne kuskure ka gyara min, inda kai kuskure Allah ya sa na gane in gyara maka, sai mu dunkule mu zama tsintsiya mai maɗauri ɗaya, sai mu cimma nasara. Amma ba mu koma muna zagin juna, muna aibata juna, muna kafirce juna ba, wannan ba zai kai mu ga samun natija mai kyau. Saboda mafita a nan shine mu koma mu rayu kamar yadda Annabi ya rayu, da littafi ɗaya shine Alƙur'ani. Waɗannan littattafai da malamai suka rubuta suka mutu suka bari su ne suka jefa duniya a haɗarin rarrabuwar kai. Wannan kenan. Sa'annan masu tambayoyi sun yi tambayoyi da dama akan abin da ya shafi sallah. Shek Ridwanullah cikin waɗanda suka yi tambayoyi ya karanta, ya ce wani ya yi tambaya, shin mu muna yin sallah yadda su Ahlus Sunna wal Jama'a suke yi? Na ce muna yin sallah amma ba yadda su suke yi ba. Me ya bambanta? Wato labudda tun da sources of guidance suka bambanta, to babu shakka practices din ma za su bambanta. Mu muna karanta Alkur'ani, muna yin aiki da Alkur'ani a matsayin littafin addini. To ba zai yi wanda yake karatun Qur'ani yake aiki da Alkur'ani ya zama daidai da wanda yake karanta Alkur'ani da sauran littattafai yake aiki da su ya zama daidai ba. For your information, don mu gane gaba ɗaya, ina cewa sallar da Ahlus Sunna wal Jama'a suke yi ba daga Qur'ani take ba. In other words, ba Allah ne ya ce ayi ba. Kuma manya-manyan malamanmu na wannan gari na kuma shi ne albarka, na san akwai manya-manyan malamai suna ci na, sun sha ci na kuma ba sun shiru. Idan wannan sallar da malamai suke koyarwa a littattafan hadisi daga Allah take, Allah ne ya ce a yi, su zo su nuna mana gurin. Ko kuma za a buɗe telephone line a karanta mana aya, in mu ba mu santa ba sai mu gyara. Ina ne Allah ya ce ka raka'a biyu, huɗu, huɗu, uku, huɗu, subuhi, zuhuri, asri, maghrib, isha, ka yi su a huɗu, wannan biyu, wannan huɗu, wannan huɗu, wannan uku, wannan huɗu? Ina gurin don mu san cewa aikin Allah ne. Kafin ka ce wai ni ina yin sallah irin yadda kai kake yi, you have to establish cewa yadda kake ɗin nan aikin Allah ne kake yi. Ni na ce ba aikin Allah kake yi ba, ba Allah ne ya ce ai ba, bayi cikin Qur'ani, wani ne wanda ba Allah ba ya tsara kake yi. Amma ƙofa abu ɗaya take, in an ce Allah ne ya ce ai, sai a nuna muna. Na karanta a cikin littattafan su Ahlus Sunna, suka ce shugaban mu Annabi Muhammad ya yi Isra'i, correct? Isra'i shine tafiyar ƙasa. Mun karanta aya ɗazu da rana da Allah ya sa Annabi tafiya daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa, sura 17 verse 1. Amma daga can kuma sai aka ce Mi'raji, an ɗauki Annabi daga nan an tafi sama da shi, wanda baya cikin Alqur'ani. To ya zai bai cikin Qur'ani? Wai a nan ne Annabi ya je karɓo sallah. Kafin ya tafi sama sai da ya sallah tukunna fa. To ita wannan sallar da ya yi na tsane da ya tafi sama ya je ya gana da Allah ya karɓo sallah, sai Allah ya ba Annabi Muhammadu sallah guda 50 fi kulli laylin, la fi kulli yawmin wa layla, cikin dare da yi sallah 50 ne. Annabi ya taho, ya zo ya wuce Annabi Ibrahim, ya wuce Annabi wane ne, ya zo ya samu Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce da shi, me Allah ya farlanta wa al'ummanka? Sai ce sallah ce guda 50. Sai Annabi Musa ya ce a'a, al'ummanka ba za su iya ba, ni na jarabci bani Isra'il, al'ummanka ba za su iya ba, ka koma ka roki Allah ya rage maka. Annabi Musa, Annabi Muhammad ya koma gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya roƙe shi ya rage masa, sai Allah ya rage guda 5, sai ta koma 45. Ya dawo. Kaga a daidai nan Allah ya ɗauka za a iya yin guda 45 tun da ya rage biyar.
Da ya zo Annabi Musa ya ce ya rage biyar, ya ce a ba za su iya 45 ba, ba koma a rage. Ya koma aka rage biyar ta dawo 40. Ya zo Musa ya ce koma, ya koma aka rage ta dawo 35, ya koma 30, 25, 20, 15, 10, ta dawo biyar. Ya zo da biyar ɗin, Annabi Musa ya ce ba za su iya guda biyar ba, ka koma ka roƙi Allah ya rage maka. Annabi shugaban Annabi Muhammad ya ce kai shi har yana jin kunya, domin ya yi zirga-zirga tsakanin Annabi Musa da Allah fa tara, shi yana jin kunya ya koma, sai aka mata haka guda biyar. Yadda wannan sallar da Ahlus sunna suke yi ta samu asali kenan, ga ta rubuce a littattafan su. Ni kuma na tambaya na ce to tsakanin Allah da shugabanmu Annabi Muhammadu da Annabi Musa a wannan labarin, wane ne kenan ake gwada ya fi kowa sanin ainihin hali irin namu mu al'umma Annabi Muhammadu? Wai za mu iya sallan ko ba za mu iya ba? Wannan ya nuna karara Annabi Musa ya fi Annabi Muhammadu sanin al'ummarsa, kuma Annabi Musa ya fi Allah sanin al'umma Annabi Muhammadu. Tunda shi Allah ya ɗauka za a iya yin 50, Annabi Musa ce ba za a iya ba, kuma aka rage. Allah ya ce 45, Annabi Musa ce ba za su iya ba, aka kuma rage. Allah ya ce to a ba su 40, Musa ya ce ba za su iya ba, aka koma. Kaga a nan gurin wannan labarin in je gaskiya ne, ya haka zai yi? In gaskiya ne ma ji labarin nan a cikin Alƙur'ani, amma fa inda Allah ya faɗi wannan labarin, wani mutum kawai ya rubuta ya mutu ya bari, kuma ya ce wai annabi ne ya faɗa don mu yarda da shi. Wannan yana da haɗari sosai. Amma idan abin da muka faɗa ba haka ba ne, bugo waya ka gyara, ka ce yes haka aka yi, ka faɗi gurin da Allah ya faɗi haka. Ita wannan sallar da kuke ga inda aka karɓo ta, ga yadda aka yi aka rubuta ta, ke baseless, ba ta da tushe balle makama a cikin Alƙur'ani. To yaya Allah yake ai sallah a Qur'ani, littafin da ba ƙarya a ciki, littafin da duk musulmi ya yarda da shi? Amma duk hadisin duniya da ka sani in ka aga ka ce ga hadis, sai an samu a cikin ƙungiyoyi ɓangarorin nan wani ya ce bai yarda da shi. A gurin Ahlus sunna wal jama'a, Bukhari wa Muslim su ne suka kira su allazaini huma asahul kutub al-musannafa, su ne the most authentic book of hadith, da Bukhari da Muslim. In ka ɗaga shi ka faɗi haka, in ka koma duniyar Shi'a za su ce no, ba su yadda ba. In ka karanta hadith a cikin ɗan Shi'a zai ce bai yadda ba. Ɗan Shi'a in ya karanta hadisin sa da Ahlus sunna zai ce bai yadda ba. To ina ake so a kai mu? In dai ba ana son a mai da mu mu zama kamar ƙwallo ba, wani ya buga mu nan, wani ya buga mu wani. Amma da Ahlus sunna da ɗan Shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan kome da Ahmadi, in ka karanta ayan Qur'ani ba wanda ya ce karyata. In ka karyata ka zama kafiri. To a dawo Alƙur'anin mana, littafin da duk duniyar musulmai sun yarda da shi, ba wanda yake jayayya da shi. Ayoyin ne fa muke karantawa. Idan bakin da muka karanta ba daidai ba ne, ko chapter number da muka faɗa ba daidai ba ne, ko aya number da muka faɗa ba daidai ba ne, ko karatun ba daidai ba ne, ko fassarar ba daidai ba ne, zo ka gyara mana, ka ce no ba haka ba ne, ga yadda abin yake. Simple. Amma the nagging question is, na ce wannan sallar da Ahlus sunna suke yi ba ta cikin Alƙur'ani. In other words, ba umarnin Allah ba ne, ba Allah ne ya saukar da ita ba, Allah ne ce ai ba, ba aikin Allah ba ne. Wani mutum ne ya rubuta ya mutu ya bai. Dan mu yarda da shi kuma ya ce annabi ne ya ce, kuma haka annabi ne. Mu kuma san annabi baya saba wa Allah. Dukkan abin da kaga annabi yayi zaka ga ayan da tace yayi abin. Baya yin gaban kanshi. Me ya hujja? A cikin izu na 37, izin wa ila Madiyana, cikin suratu Hudin, sura ta 11, daidai kan aya ta 112, Allah ya wata magana mai ƙarfi. Kafin ita, mu fara daga aya 109. Fala taku.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Allah yake fala taku, annabi karka kasance fi miryatin cikin kokwanto mimma ya abudu haula, dangane da abin da waɗannan suke bautawa. Ma ya abuduna ba sa yin bauta illa kama ya abudu aba'uhum, sai kamar yadda iyayensu suke yin bauta min qablu ada. Haka ka tashi kaga babanka yana yi, kai ma kake yi, amma ba ka da yaƙini, ba ka da tabbas wai haka Allah ya ce a yi. Ka tashi kaga ana yi a gidanku, kai ma kake. That is the only source. Wa inna, Allah yake kuma lalle mu lamuwaffuhum, masu cika musu nasibahum sakamakon su ne ghaira manqus, ba abin tauyewa ba. Gaba kuma ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Allah yake wa laqad haqiqa ataina, kuma mun baiwa Musa, annabi Musa, muka bashi alkitaba littafi, shi ma littafi da ya gama shi ne a taura. Faktulifa fihi, sai aka sassaɓa a kan littafin, wannan yayin nan, wannan yayin nan, wannan yayin nan, abinda Allah bai so da suka sassaɓa, wannan ya kama ya gabas, wannan ya yamma, wannan ya kudu, wannan ya arewa. Allah ce walaula kalimatu, da ba dan wata kalma ba sabaqat da ta riga ta wuce min rabbika, kuma kalmar da gurin Allah mai ranka la qudiya bainahum, da an hukunta tsakanin su tun da Allah ya halakar da su kuma. Amma saboda Allah ya ce zai bar mutane sai zuwa lokaci. Wa innahum, kuma lalle su, Allah ya ce lafi shakkin, suna cikin shakka ko kwanto kenan, minhu dangane da shi, murid ne sanya kokonto. To gaba kuma.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Wa in na kullum, Allah ce kuma lalle kowanne daga ciki, lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, lalle kowanne daga cikin su sai Allah mai rinanka ya cika masa sakamakon ayyukansu. Inna domin shi Allah bima ya'maluna, dangane da duk aikin da suka aikatawa, khabir mai ba da labari ne. To ga wani guri nan.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Innahu Allah ta'ala yake da annabi fastaqim, ka daidaita, ka tsaya cak, kama umirta, kamar da aka umarce ka. Kaga wannan ayan ta nuna shugaban mu annabi Muhammadu umartarsa ake, kuma an umarce shi an ce ya tsaya kamar yadda aka umarce shi, kada ya ƙari, kada ya rage. In Allah ya ce black, so be it, black ne. In ya ce white, white. In ya ce ɗaya, ɗaya, biyu, biyu. In ya ce uku, yadda Allah ya umarni haka annabi aka ce ya tsaya bisa umarnin Allah. Wa man taba ma'aka, ya ce kuma tare da duk wanda ya tuba tare da kai, duk musulmin da ya yarda zai bi annabi Muhammadu, shi ma Allah na umartar shi ya tsaya kamar yadda aka umarce shi. Allah bai daka mishi ƙari ko kai mishi rage ba. Sai ce wala taqazaw, kada ku ƙetare iyaka. Eh, Allah ya shimfiɗa doka, kar ku ƙetare iyaka. Iya abin da ya faɗa ku tsaya akan abin da ya faɗa. Innahu bima ta'maluna basir. Allah yake lalle shi Allah mai gani ne ga duk abin da kuke aikatawa. To in muka tsaya a daidai nan, annabi da duk wanda suka yi imani tare da shi Allah ya musu doka su tsaya kamar yadda aka umarce su. Ɗazu mun karanta ayan alwala a karatun safe, karatun rana. Sura 5 aya 6, mun ji abu huɗu Allah ya ce a alwala. Wanke fuska, wanke hannu zuwa elbow, shafa kai, wanke ƙafa. Shin wani ya zo ya gaya maka cewa annabi ba haka yake alwala ba? Sai ya wanke nan sau uku, ya wanke hannu nan sau uku, ya sa ruwa a bakinsa ya kuskure sau uku, ya sa ruwa a hanci ya face sau uku, ya kwakwale kunne, ya yi me, ya yi me. Waɗannan duka ba su cikin umarnin Allah. Wani ya gaya maka annabi ba yadda Allah ya ce a yake yi ba, a shi ga yadda yake yi daban, wanda kuma ba iri ɗaya da wanda Allah ya ce ma, kuma ka yadda. Ga shi nan suratu Hudin, sura 11 verse 109 to 112, Allah ya gaya wa annabi ka tsaya kamar yadda aka umarce ka. To labudda waccan alwalar da ahlus sunna suke yi ta saba da umarnin da Allah ya ba annabi Muhammadu na suratul Ma'ida sura 5 aya 6. Ya aka yi haka? Gashi an ce annabi ya tsaya yadda Allah ya ce haka zai yi. Sai wani ya rubuta ya ce ba haka annabi yake ba, ga yadda yake, kuma yadda aka ce in ya saba, an yi ƙari akan yadda Allah ya ce.
Yanzu wannan abin da muka faɗa tsafi ne? Wannan abin da muka faɗa ƙarya ne? Wannan abin da muka faɗa ba gaskiya ba ne? Kana da Ƙur'ani a gidanka, ɗauki ka buɗa Suratu Hud, sura 11, aya 109 zuwa 112, kaga dokan da Allah ya wa annabi, kai ya masa ƙari, kai ya masa rage akan umarninsa. Koma sura 5 Ma'ida aya 6, kaga yadda Allah yake annabi da duk musulmi su yi alwala. Sannan ka duba haka kai kake yi, haka malamai suka rubuta maka suka ce ka yi, yadda suka koya maka ya yi daidai da yadda Allah ya ce annabi ya yi. Wannan abu ne very simple. In muka buɗe ƙirjinmu za mu ga gashi. Illa iyaka malamai ba za su so ba. Wasu malaman hanyar cin abincin kenan, su yi maka karatu ka girgiza kanka ci akara maka Allah ya koya maka abin da baka iya ba, baka sani ba, ka ɗauka malami ne ka riƙa bashi kuɗi. To babu shakka malamin da ya tara almajirai yake karantar da su ba zai so irin wannan karatun namu ya shiga gari ba. So da za a gane kenan abin da yake koya mutane ba gaskiya ba ne, kuma ba gaskiya ba ne. Ga ayoyin, ku tambayi malamanku, kowanne malami ko ɗan wanne ɓangare ne, je ka durkusa gaban shi, ba shi sadaka, ka tambaye shi, malam, na ji wani mai karatu ya ce wai a sura ta 5 Ma'ida aya 6 Allah ya koyar da yadda za a yi alwala. Malam, karanta min aya. Haka Allah yake a yi? To ya mu ba haka muke ba? Sai baka labari ne kawai, amma ba ansa. Saboda haka wannan gabar kenan, alwala da duk wata ibada Allah ya ce annabi ka tsaya yadda aka umarce ka. To annabi ya yi alwala, ko kai mai sauraro ka yi alwala yadda Allah ya ce. Sai me na gaba kuma? Sai sallah. Za ka miƙe tsaye. Wani ya tambaya ce muna yin tsayuwa. Za ka miƙe tsaye. In ka miƙe tsaye za ka ambaci sunan Allah yayin da za ka sallah. Za ka ambaci sunan Allah. Ba a ambata sunan wani tare da Allah. Saboda sura 72 suratul Jin, Allah aya 18 ya ce,
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
Wa annal masajida, lalle masallatai, lillahi, na Allah ne. Duk masallacin da kaji ana kiran shi masallacin Sheikh wani, masallacin malam wani, kenan ba na Allah ba ne. Shi Allah yake dukkan masallatai na Allah ne. In ka yarda sai ce fala tad'u, kada ku kira ma Allah tare da Allah ahadan, wani ɗaya kowaye, ka ku kira shi tare da Allah. Amma ka duba daga kiran sallah da ta da iqaman da kake yi da tahiyar sallah da kake yi, kana hada Allah da Annabi Muhammad. Amma Kirista ya je church ya kira Allah, ya kira Yesu Almasihu, ka ce shi mushriki ne. Kai ka shiga masallaci ka kira Allah, ka kira Annabi Muhammad, kuma ka ce kai musulmi ne, kai ba mushriki ba. Kuma shi Allah yake masallatai na Allah ne, kar ku kira sunan kowa tare da Allah, ya hana. Ƙara mana aya gaba.
وإنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
Wa innahu, yadda al'amari yake, Allah yake lamma qama Abdullah, yayin da bawan Allah ya tashi, Annabi Muhammad ya miƙe tsaye, ya du'uhu, yana roƙon Allah, yana kiran Allah, Annabi Muhammad, kadu, su kafirai sun kusa, ya kununa alaihi libada, zama kamar shirgi za su faɗo kanshi su kura masa ido, saboda yana kiran Allah, baya haɗa Allah da wani kowa. Gaba kuma ba.
قال إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا.
Ala sai annabi ya ce, shi annabi Muhammad ya ce, kai, inna ma ad'u rabbi, abin sani kawai ni ina kiran Allah mai reno na ne, wala ushriku bihi ahada, ba na haɗa shi da kowa. Annabi in zai sallah yana kiran Allah ne kawai. Kai kuma aka ce kai koyi da annabi, sai ka kira Allah, ka kira annabi Muhammadu, ka kira Annabi Ibrahim, ka kira Ali Ibrahim, ka kira kowa da kowa. Ka yi koyi da annabi? No, ba kai koyi da annabi Muhammadu. Sauraka wa innahu lamma qama Abdullahi yadu kadu yakununa alaihi libada. Qul inna ma ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada. Allah ya ce ba na hada Allah da kowa in ina kiran shi. Sauraka yayin da ka tashi za ka yi sallah sai ka kira sunan Allah kawai, banda annabi Muhammadu, banda annabi Isa, banda Annabi Musa, banda kowa.
Allah wahada, Allah kaɗai za ka kira. Bismillahir Rahmanir Rahim, sunan Allah ne kawai. Wannan shine zai zo daidai da abin da ke cikin Sabbi, izu na 1, Suratul A'la, sura ta 87, aya 14 da 15. Ne Allah yake?
قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فصلى.
Allah yake kada hakika aflaha ya ci nasara man tazakka, wanda ya tsarkaka, wanda duk ya tsarkake kansa ya yi nasara. To waye wannan? Sai Allah yake wa zakara isma rabbih fa salla. Wa zakara, kuma ya ambaci isma, sunan rabbihi, Allahnsa, fa salla, yayi sallah. Ba sai ya ambaci wa zakara isma rabbihi wa rasulihi fa salla ba. Wa zakara isma rabbihi fa salla, ya ambaci sunan Allahnsa yayi sallah. Sallah ibada ce dan uwa, bauta ce ta Allah. Ba a bautawa Annabi Muhammad, ba a bautawa kowa sai Allah. In za ka yi sallah, sunan Allah kawai za ka kira. Bismillahir Rahmanir Rahim, sai ka ci gaba da sallah. Ya ake sallah? Shine roƙo, addu'a, ka gaya wa Allah buƙatunka sanda kake tsaye, kai ta roƙon Allah, ka gaya mishi damuwanka. Haka dukkan annabawan duniya suka yi, kuma duka haka Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani. In an tsaya ka kira sunan Allah, kai presenting kanka ga Allah, ka tuba, ka nemi ya yafe maka dukkan laifukan da kai, ka roƙe shi, kai surrender to his will. Wurin addu'an za mu ɗauki kamar Annabi Zakariya, haka yayi a cikin sura ta 3, Ali Imran, aya ta 38, ya ce:
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Yawwa. Hunalika, aka ya ce a can ne da Zakariya rabba, Annabi Zakariya ya kira Allah mai rinan kana ya ce rabbi. Kaga Allah ya roƙa, bai kira sunan wani kowa ba sai Allah. Ya Allah, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka hore min zuriya tsarkakakkiya daga gare ka. Yana gaya ma Allah damuwar shi, yana roƙon Allah. Innaka sami'ud du'a, ya ce lalle Allah kai ne mai jin addu'a. Gaba fa.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Allah ce fanadatu mala'ikatu, sai mala'iku waɗanda Allah ya mallaka sai suka kira Annabi Zakariya. Wa huwa alwawu wawul hal, wa huwa a daidai halin nan da shi Annabi Zakariya qa'imun yana tsaye, yusalli yana sallah. Da ya tashi roƙon Allah yake yi, sai Allah ya ce sallah ba Zakariya yake, yusalli yana sallah. Ashe bayan ka ambaci sunan Allah sai ka roƙi Allah. Ma'anar addu'a shine salat. As-salat addu'a, as-salat prayer, supplication. Ka roƙi Allah, ka roƙe shi, ka kai kukan ka gurin shi. Ba ta aka ka karanta Fatiha da Falaki da Nasi a sallah ba, ko Fatiha da wata sura. No, ka yi addu'a, ka gaya wa Allah damuwanka, ka roƙe shi. Daga nan in ka gama sai kai ruku'u, kai sujada. Ruku'u shine gwiwanka ya je ƙasa, ba kama gwiwa ba irin na Ahlus sunna. Gwiwanka ya je ƙasa, kneel down, shine ruku'u. A sujud goshinka ya je ƙasa, ka miƙa al'amarinka zuwa ga Allah. Wannan haka Allah yake ai sallah. Haka dukkan annabawa, kowanne annabi haka yi sallah. Tsayuwa ɗaya, durƙusawa ɗaya, sujada ɗaya. In ka ɗago ka gama sallah. Annabi Muhammadu haka yayi, haka Allah ya koya masa a cikin izu na 51, izin Allahu, cikin Suratul Nisa'i, sura ta 4, daidai kan aya ta 102 zuwa 103. A gurguje, lokaci ba zai bamu ba. Mai Allah yake?
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة.
Wa idza darabtum fil ardi, ya koma ta sama, aya ta 101 kenan. Wa idza darabtum fil ardi, in kun yi tafiya cikin ƙasa, Allah na ga wa Annabi Muhammadu da gaba ɗaya masu imani.
Yace in kun yi tafiya cikin ƙasa, falaita alaikum junahun an taqsuru min as-salah, ba ku da laifi ku gajarta addu'an ku, ku yi ta a gajarce sallar kenan. Aha.
إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
Idan kuna tsoron kafirai za su fitine ku.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
Allah ya ce lalle kafirai sun kasance makiya ne a gare ku bayyanannu.
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة.
Allah ya ce da Annabi Muhammadu, wa idza kunta fihim, kuma in kai annabi ka kasance a cikin su waɗanda za su yi tafiya kuma suna tsoron abokan gaba kar su afka musu, to fa aqamta lahum salata, ka tsayar musu da sallah.
فلتقم طائفة منهم معك.
Da annabi ya iya daga nan da ya ce ka tsayar musu da sallah, sai Allah ya shiru don annabi ya tsayar da zai. Amma there is a serious need for him to be taught. Sai an koya mishi. Sai Allah ya ce to ga yadda za a yi. Faltaqum da'ifatun minhum ma'aka. Wasu jama'a daga cikin su su zo su miƙe tsaye tare da kai.
وليأخذوا أسلحتهم.
Su wannan group A wanda za su zo su tsaya tare da kai annabi, su riƙe makamansu.
فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم.
Kuna nan a tsaye, fa'iza sajadu, su da ke tare da kai in suka yi sujada suka sa goshinsu a ƙasa, fal yakunu min wara'ikum, sai su koma can bayan ku. A iya nan gurin sun zo sun tsaya tare da annabi, sun riƙe makamansu saboda kafirai kar su faɗa musu. Allah ya ce in suka yi sujada su tashi su koma baya, tsayuwa ɗaya suka yi, sujada ɗaya suka yi, su koma baya. Shi annabi yana tsaye bai yi sujada ba tukunna. Sai me ya ce?
ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا.
Sai ɗaya kuma jama'an ta zo, sai Allah ya ce lam yusallu, wanda su kuma ba su yi sallah ba. Wannan ya nuna kenan group na farko sun yi sallah, tsayuwa ɗaya, sujada ɗaya. To waɗancan da ba su yi sallah ba in sun zo,
فليصلوا معك.
sai su zo su yi sallah tare da kai.
وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم.
Sai su riƙe shirin su da makamansu su ma.
ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Ga dalilin da za a rabu biyu, ga dalilin da za a riƙe makami. Yace waɗanda suka kafirta suna buri da za ku manta da makamanku da kayayyakin jin daɗinku, sai su karkato kanku su gama da ku gaba ɗaya kawai mai nasan wahida.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم.
To a daidai nan abin da nake jan hankali, practically gashi Allah ya koya wa Annabi sallallahu alaihi tsayuwa ɗaya ne da sujada ɗaya. Haka kuke yin sallah, haka Allah ya ce annabi yayi, haka duk musulmai suke yi, haka dukkan annabawa suka yi. Duk in ka fita ayoyi 93 ne suka yi maganar sallah a Qur'ani, 93 places. Duka in ka tattara suka bi, ba za ka ga raka'a biyu da asuba, huɗu da azhar, huɗu da la'asar, uku da magariba, huɗu da isha ba. Wani ne ya rubuta ya mutu ya baki, kuma ya ce wai annabi ne ce ai haka. If you go further, if you go one step forward, kace to yanzu in dai wannan annabi haka yake yi, a ina Allah yake annabi yayi haka? That is the end. Ba wanda ya isa ya nuna maka guda. Qur'anin nan dai izu 60 ne, surori 114 ne, ayoyi 6,236. Mun karanta su duka, ba inda aka ce a yi raka'a biyu da asuba, huɗu da azhar, huɗu da la'asar, uku da magariba, huɗu da isha. Babu gurin, ba Allah ne ya ce ai ba. Amma idan wani yana jin Allah ne ya ce ai, to muna nan kuma shi kuma ga mu a gidan rediyo an za kuma a buɗe nan telefon a bugo a karanta ayan ko mun manta da ita ne, amma mun ce ba Allah ne ya ce ai ba, ga yadda Allah ya ce ai Allah, tsayuwa ɗaya da sujada ɗaya. Idan ba daidai ba ne ku gyara mana. Wannan a taƙaice saboda lokaci zai kure, za mu takaita a haka. Malam Audu Zahid, sai a buɗe telefon mu ji albarkacin, mu ci albarkacin masu sauraron mu, mu ji abin da mutane yan uwa musulmai za su fara. Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu sauraro, kuma za ku shigo kan layi kan 0504111006, 0504111006 da kuma 0322395053.
Lokaci na halaran mu, don za mu ɗauki kiraye-kiraye kamar uku ko huɗu so mu nade tabarmar shirin namu. Hello, salamu alaikum. Sunan ka da kake kira? Na'am. Sannu ka dai. Yawwa.
Ina da zuci. Allah mun roƙe ka. Alheran da ke cikin karatu Allah ka sa su. Allah ba da samu karfin jama'a saurari ma da mutum ne da kamar yadda malam ya faɗi. In akwai gyara da a tunatar da malam. Sai da yake bayanai Allah ta samu Abbas faru. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello, salamu alaikum.
Abdul.
Alhaji Muhammad.
To, Allah mun gode maka. Allah mun fara gode maka. Muna kuma gaishe kuma su yi wasa da yau ga gari garin Ghana kuma shi kuma Alfa Radio. Mun da Allah ciyaye ka. Ita barka da zuwa, barka da zuwa. Allah ciyaye ka wasu. Allah ya kai ki harku. To barista, mu dai mu masoya ne. Duk Allah kamar ka tsakanin mu da Allah kawai kamar mu da Allah na zo shira. Kuma mun yi magana waɗansu da su ba su fahimci ba. Sai su ce wai ku ɗan mai tafi ne, ko da yau ga ta nan yau ta sauko kana saboda Allah da duka. Saboda bai ki wannan hanya ba ta fiye da wani kai ba wani ba. Ke zan saboda mu san kusa don wai da'ima muke kama muku in kun ki kuma muke tambaya kuke bayani. To amma su yau Allah ya sauko da kai saboda Allah a mana bayani. Mu fahimci su san ba halayyar kuma ko ba hanyar ku ba. Kuma game da salloli kuma ba da yanda aka gyara kan guda alwalan da sannan ya samu karbuwa ko bai samu karbuwa ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Hello, salamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Doctor.
Ya Allah, marhaban bi Barista, muna gaida Barista ƙwarai ƙwarai. Marhaba. Mun gode ma Allah da ya kawo Barista ziyara mu, kuma muna mai addu'a Allah ya taimaka. Yadda ake ba ma Allah ya taimaka hanyar da'awa kuma Allah ya kai gida lafiya ta tashi kuma amin ne gaskiya. Abin da ke ciki ne abu shakka mu da'awar da muke yi a kai ne kungiyoyi ba mu hanyar kungiyoyi. To amma abin da muke son a yi gaban san ko ya taimake ne mu fahimci wannan kadiya ko ya. Mu abin da muka tabbatar Alkur'ani shi ne masdari na musulmi wanda yake wajibi ne musulmi ya yi imani da shi ba ya kafarta. To amma yau tambayar da muke yi ne, yau a ce ranar da Farisa ya sauko Ghana a yau, sai a ce mun zo mun haɗu ya zama ba radiyo ba komai, sai muka rubuta da saƙon da Farisa ya kawo kuma mai kyau ne, sai muka ɗauki wannan nasi a wurinsa. Ana nan waye gari wani kuma ya doki a wurin mu da silsila a tafi haka har zuwa wurin shekara 300 dubu. Shin wannan zancen da Farisa ya kawo muna na Alƙur'ani muka tabbatar da shi, mu ba mu iske annabi ba, mu ga annabi Farisa muka iske, muka rubuta muka tabbatar, shin ya gwada kamar kuskure ne? Abin da nake so ne, Annabi Muhammad ya zo muna da addini sallallahu alaihi wasallam daga Allah. Wanda annabi ya zo yana da abokai, kamar yadda yau Farisa ke da abokai. To, ya yi wa sahabban da suka kewaye annabi dukkansu ba mai gaskiya a ciki, ba su rubuta wani abu game ga annabi ba, kuma wasu da suka zo baya ba su rubuta wani abu game ga annabi ba. To wannan ne tambaya na. Sa'annan tambaya Ya aka yi addini ya zo muna don mu baƙaƙe ne, ba ya mu ba larabci ba ne. Yadda aka yi addini ya zo muna daga Makka, Madina, har ya shigo muna a nan. Muna so mu san yadda aka yi addini ya zo, don mu mun san da ƙoƙarin wasu ne, kamar yadda yau bayan da ke ƙoƙari ake doka ake sajjalawa har zuwa shekara 2 na baya, wasu za su ci amfani kan sharrin Barista ya yi ta da Hausa. To kaga Alƙur'ani larabci ne. To amma Barista na fassara Hausa abin komai ba, don mu da ba Larabawa mu fahimci addini. To shin akwai bambanci tsakanin da sharhin Barista da su Imam Malik da Shafi, Ahmadu da Hanbal, Abu Hanifa da sauran gaggan maluma? Wannan ne nake tambaya, sannan ya yi bayani abu guda ya sa ka bani hanyar sake komowa. Don burin mu ne mu fahimci. Na yi shekara ba alfahari ba, shekara 28 ina kai kawo ƙasar Larabawa ina karatu. To Bukhari da Muslim mu ba mu ce masu ne ba, ba mu ce mala'iku ba ne. Akwai kuskure ciki don aikin mutum ba aikin mala'iku ba ne. To amma akwai lokaci wannan shi ne asahu mutum ba a kitabillah. To shi muna gaida Barista gaisuwa kwarai-kwarai. Kuma mutan kuma abin da muke so ne kada su bar gabansu da wasu maluma da ke shirme ya sa in za su yi magana sai su yi ta fita a kan ka'ida. A yi adalci, ya yi ruwa a fara da kafa. Wa shukran wa barakallahu fika ya Barista.
Na, za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, salamu alaikum. Suna kiran da ke kira.
Sunana Nura.
Na'am.
Daga Yanya.
Na'am.
Tambayar da muke yi ba, an ce wai sallah, malam, wai sallah guda ake yi, raka'a ɗaya, rukuyi ɗaya, sujada ɗaya. To yanzu wannan mu muke yi ba kan hanya ba ne ko dai yaya? Muke son ƙarin bayani.
Na'am, to.
To, alhamdulillah, waɗanda suka yi tambayoyi duka muna muku addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Zan fara daga mai tambaya ta ƙarshe, Hajiya, tambayar ki ta yi kyau. Yadda Allah ya faɗi sallan nan, tsayuwa ɗaya, ruku'u ɗaya, sujjada ɗaya, duk sanda za a yi sallah haka Allah ya ce a yi. Kenan duk wanda ya yi ba haka ba, to ya yi kuskure, bai yi daidai ba. Sai ka yi yadda Allah ya ce, sannan Allah zai amsa. Kiran da muke shine dama waccan da ake yi ba Allah ne ya ce a yi ba, mutane ne suka rubuta suka mutu suka bari, sai a ajiye musu nasu. Wannan da muka faɗa ba mu muka faɗa ba, Allah ne ya faɗa. To in mutum yayi, ya yi ma Allah, ya bauta wa Allah, kuma Allah zai ba shi lada. Dama kiran da muke shine mu yi wa junanmu gyara, mu koma mu riƙa yin addini yadda Allah ya ce, ba yadda wasu mutane suka rubuta suka mutu suka bari ba. Sannan a doktor, Allah ya saka maka da alkhairi, ka yi maganganu masu kyau masu muhimmanci, amma dukkan su in zan tattara su amsar su je guda ɗaya ne, shine fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Sura 11, Suratu Hud, aya 112. Allah ya wa annabi da sahabbansa doka, ku tsaya kamar yadda aka umarce ku, babu ƙari babu ragi, don Allah yana kallon abin da kuke aikatawa. Saboda sahabban annabi sun yi rubutu, sun rubuta wani abu da ya shafi rayuwar annabi, shine ne sun rubuta Qur'ani. Qur'ani shine rayuwar annabi. Amma abin da muke cewa, in waɗannan hadisan gaskiya ne, sahabbai ne suka rubuta su, to hadisan nan duka suna cin karo da ayoyin Alƙur'ani. Allah ya ce ai gabas, hadisi ya ce ai yamma. Kaga a azumi Allah ya ce summa atimmu siyama ila layl, ku cika azumin ku zuwa dare. Hadisai suka ce ku gaggauta buɗe baki. Ya aka kina? Allah ya ce in mazinaci ya yi zina a masa bulala 100, hadisai suka ce in yana da aure a kashe shi, a masa rajamu. Yaya kenan? Alwala ga yadda Allah ya ce a abu guda huɗu, hadisai suka ce a abu 10. Yaya kenan? Sallah Allah ya ce a yi tsayuwa ɗaya, hadisai suka ce a yi biyu, a yi huɗu, a yi huɗu, a yi uku. Yaya kenan? Dukkan abin da Qur'ani ya koyar, hadisai ba shi suke koyarwa ba. Wannan shine hadarin da mu musulmai muka tsinci kanmu a cikin sa yanzu.
Kuma mafita shine mu dawo kan littafin Allah. Duk wanda zai ba da labarin rayuwar annabi, wane ya ji ga wane, wane har zuwa kanmu yau, to komi kyan labarin, komi gaskiyar mai ba da labarin, in labarin ya saba ma alƙur'ani, mun san wannan labarin ba gaskiya ba ne. Ba muna tuhumar sahabban annabi ba ne cewa wai sun yi ƙarya ko ba su iya ba, no. Abu muna cewa wanda ya rubuta labarin shi ba gaskiya ya rubuta ba. In ya ce ya ji sahabin annabi ya ce, to ba gaskiya ya faɗa ba, bai ji sahabin annabi ya faɗi haka ba. Domin babu sahabin annabi da zai ce ya ga annabi yana aikata aiki saɓanin abin da Allah ya ce annabi ya yi. Babu shi. Haka labarai ne ba a fara rubuta su ba sai bayan annabi ya bar duniya da shekara 254. Haka su masu rubutu suka ce. Saboda wannan ita ce amsa a doktora. Muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa kan musulmai gaba ɗayan mu, ya ba mu ikon fahimtar juna. Duk abin da muka faɗa na daidai, to daidai din daga Allah ne. Muna roƙon Allah ya haɗa da ni da dukkan masu sauraro a cikin ladan. Abin da muka yi na kuskure, muna roƙon Allah ya nuna mana kuskuren, ya nuna mana gyaran, ya kuma ba mu ikon gyarawa, sannan kuma mu gyara kafin mutuwa ta zo. Sannan ba mu dama juna, ba mu juna daman saurare yana da amfani. Ku riƙa sauraron mutane ko daga ina suke, ku riƙa sauraron mutane ko me suke cewa. Ba da damar sauraron shine zai sa a fahimci juna, inda kuskure a ma juna gyara, in daidai ne an yi muwafaka kuma to a karɓa a gyara. Wannan shine magana ta gaskiya. Sannan zan ƙara faɗa wata magana tare da dukkan ladabi da girmamawa ga wannan gari na Kumasi. Na tabbatar akwai manya-manyan malamai a garin. Amma me yasa yau shekara 2 kusan da rabi ina hawa wannan gidan rediyo Alpha Radio muna karatu? Wannan sallan na faɗi cewa yadda Ahlus sunna suke ba daidai ba ne, ga yadda Allah ya ce. Amma me yasa malamai suka yi shiru? Shin shakka suke su zo su yi min gyara? Ko sun gane gaskiyar kenan amma ba su iya faɗi? To ko da ma ya ne, ko da na bar garin nan, ina roƙon masu sauraro ku samu malaman ku cikin ladabi ku tambaye su. Sallan nan da muke yi, ina Allah ya ce a yi ta a Ƙur'ani, in dai aikin Allah ne? Sannan kuma sallar da barista Idris Bello ya zo ya faɗa, da gaske haka ne? In ba haka ba ne, yaya ayoyin suke, ne suke nufi? Allah ya sa mu dace. To salamun alaikum, Malam Abdul Zahidi.
Wa alaikum salam a Sheikh Barista Idris Bello, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Ka gaji, akwai gajiya.
Na
Samu ka je ka huta.
Alhamdulillah.
Da safe ka zauna.
Babu shakka.
To jama'a masu sauraro, babban malamin ma Sheikh Barista Idris Bello kenan muka saurare shi. Sheikh, na ƙarshe, me za ka gode ma dukkan al'umman kuma shi da Ghana duka baki ɗaya?
To al'ummar mutanen kuma shi gaba ɗaya da Ghana baki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi, musulmi da wanda ba musulmi ba. Ta ɓangaren musulmi ina roƙon su su ji tsoron Allah, a fifita Allah akan kowa. Idan Allah ya yi magana to a karɓe ta da kyau, ba wasa ba ne, a riƙe da kyau, a yi aiki da shi. Maganar malami, duk yadda ka kai da ganin girman malami ya faɗi magana ko ya rubuta littafi, duk girman shi ka gane bai kai Allah ba. Ka ajiye maganar shi ka kama na Allah. Al'ummar mutanen kuma su ku so Ƙur'ani da kyau. Gana a so Ƙur'ani da gaske. Yanzu wani yana nan musulmi ne amma ba shi da kofi na Ƙur'ani a gidan shi. Kaga wannan ba karamar asara ba ce. Duk musulmi ya zama yana da Alƙur'ani. Sannan ku daure kowa ya nemi Ƙur'ani wanda aka translate, aka fassara zuwa yarenka, zuwa harshenka. Kana karantawa a hankali a hankali, sannu a hankali, insha Allah za ka gane abubuwa da dama waɗanda ake kira ake kuma jan hankali a kai. Wannan ita ce babbar shawara. Amma mu so juna, mu ƙaunaci juna, mu riƙa zuwa duk inda wani malami yake karatu, ko da kun sha bamban da shi a aƙida ko ƙungiya ko ɗariƙa ko ɓangare, ka je ka saurare shi. Wala Allah sauraronsa zai baka dama ka fahimci wani abu da da baka fahimta ba. Allah nake roƙo ya daidaita mu gaba ɗaya, ya haɗa mu gaba ɗaya, ya haɗa kanmu, ya kuma ba mu ikon fahimtar abin da yake so, ya ba mu ikon aiki da shi kuma. Salamun alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a masu sauraro, nan za mu sayar da shirye-shirye namu. Muna gode ma Sheikh Barista Idris Bello. Shirin Sabon Sati ranar Asabar da safe Karfe 8 zuwa 9 kuma mun sake sauraron shi kan layi kamar kan da muka saba. Ni da naku Audu Zahir, a kwana lafiya.
السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. الذين قال الذين كفروا من أهل الكتاب من لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا
Okay, last